Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Ina Mafita. Shirin da muke gabatarwa ta YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. To muna fata dai a koyaushe ana fa'idantuwa da irin abubuwan da muke kawowa a cikin wannan shirin. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To kamar yadda muka sani, mukan tattauna ne akan al'amuran da suka shafi harkar zamantakewa. To matsalar riƙe ɗan riƙo a ita ma wata sabga ce, ko in ce wata matsala ce a cikin harkar zamantakewa. Za ta iya yiwuwa ɗan riƙon nan ɗan mijinki ne, a'a, ɗan uwanki ne, ɗan ɗan uwanki ne, ko ɗan ɗan uwan mai gida ne aka kawo domin ki riƙe shi. Akwai matsaloli da dama da yawancin masu riƙe irin waɗannan yaran suke fuskanta. Wani lokaci kuma su yaran ne suke fuskanta. To amma a yau, a halin yanzu, za mu tattauna ne akan mai riƙon wani irin matsaloli take samu da ɗan riƙo. Daga baya kuma mu nemo mata mafita inda insha Allahu in ta yi amfani da shawarwarin da muka bayar za ta yi amfani da shi. Malam, ka ji abin da za mu tattauna, me za ka ce game da ɗan riƙo?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, akwai wasu matsaloli da mukan faɗe su muna ce musu afterward ne. Bayan aure ya mutu, da yawan mutane idan aure ya mutu ganin matsalar mutuwar auren kawai ake, aure ya mutu kaza da kaza. A'a, ba iya mutuwar auren shine matsala ba. Akwai abubuwan da suke biyo baya waɗanda ba za ka iya kauce musu ba. Shi yasa mukan ba wa ma'aurata shawara kafin a ɗauki mataki na mutuwar aure ya zama shine na ƙarshe. An gwada kowane tsari ne bai yiwu ba. Saboda shi yana zuwa yadda aure yake da matsaloli, mutuwar aure yana da matsaloli, kuma mutuwar aure matsalolinsa ma suna iya yin tsawo fiye da mutuwar aure. Ya zama aure ya mutu da shekara 50, 30, 40, amma matsalolin mutuwar auren har yanzu tana nan. Ɗaya daga cikin matsalolin shine ɗa. Da aure da aka yi shi ya zama akwai zuriya a tsakani. To daga nan gurin duka da ke matar da kika fita daga gidan auren da shi mijin da ya sallame ki, duka ku sani kun saka wani abu da Bature yake cewa timing bomb. Saboda a ƙa'ida ta shari'ar Musulunci da kuma tunani na hankali, banda Western world da suka kawo single mother, single father, uwa ta ɗau ɗa ko adoption ko ta haihu, banda su da suka kawo wanda kuma bai daidai da fiɗira ta ɗan adam ba, abin da yake tabbatacce shine yaro ko yara suna ginuwa ne, ɗabi'arsu tana ginuwa ne a family. Shi kuma family daga nuclear family in ka fara shine akwai mutum two spouse, mace da namiji. Duk wannan same gender marriage da aka kawo wani hira ne da ruɗin zamani. Amma dai two spouse, it has to be akwai namiji da mace. Shine a yaro yake iya tasowa. To lokacin da wannan namiji da mace suka samu hali ɗayan uku a ciki, to shikenan tarbiyyar ta samu kelek, tunda namiji da mace su ne tubalin tarbiyyar, su ne ake ce family. Menene ɗayan ukun nan da suka samu? Idan ya zama na ana zaune tare amma kuma ana zama kai da gindi, ba a zaman daɗi. When two elephants are fighting, it is the grass that will suffer. Lokacin da giwaye biyu suke faɗa, ciyawa ce ya tafi shan wahala, ita za a tattake ta sha wahala. Ma'ana lokacin da uwa da uba suna zaune ba zaman lafiya ba, to 'ya'ya tubalin tarbiyyarsu guda ɗaya ya rufe, ya rushe. Al'ummu madarasa, uwa makaranta ce. Daga cikin matsaloli duk waɗanda 'yan uwan wannan shine ɗaya ɓangaren daga ciki ya zama bai cancanci zama a ɓangaren da yake ba. Uwa ya zama bata da siffofin uwa, ko uba ya zama bai da siffofin uba. To na ɗaya kenan. Idan ka tafi na biyu kuma shine sun rabu. Idan sun rabu, to shi ma tarbiyyar yaro duk inda aka kai sai ta tawaya. Duk inda aka kai da ƙoƙarin ai covering ɗinta sai ta tawaya. Wani zai ce ai ga wani kuma ya taso gidan ba uwar da uban sun rabu, amma ga shi mai tarbiyya, da suna haɗe sai tarbiyyar shi ta fi haka. Da suna haɗe sai tarbiyyar shi ta fi haka. Sai dai idan da waccan matsalar ta farko ya zama ɓari ɗaya daman bai cancanci zama ba. Uwa ba ta gari ba ce, ba ta zama ta gari ba, sai aka sake ta, sai aka samu wata kuma da za ta maye gurbi. To duk da haka ba zai samu wani abu na psychological abubuwa da zai rasa na rashin zama da uwar ba. Amma wancan an tseratar da shi daga munanan ɗabi'unta wanda aka ce in sun zo da fitinoni ai. Sannan mataki na uku, Shine idan ɓangare ɗaya ya ɗauke shi, shine ɓangaren uba. Wata ta je ta samu aiki, ta ce ga ɗanan ta haife shi kuma ga aure ya mutu. Ta ce ɗan nan dai cikinta mahaifarta shine jakar da ta ɗauki yaron, sannan kuma cinyarta ita ce dandamalin da ya ta dabdala, mamanta shine abincinsa, amma yanzu aure ya rabu, yana so ya ƙwace ɗansa. Sai ma'aiki ce, anti a haƙu biyu malam tanki, ke kika fi cancanta da ɗan in dai ba wani auren kika yi ba, in ba fitina aka gani ko wani auren. To sai uba ya ɗauka. To mataki na uku kenan. Daga nan gurin wa'annan suna ɗaya daga tubalan da in sun rushe, to tarbiyya tabbas ta shiga wahala. To ita kuma tarbiyya wani abu ne da Bature yake cewa reciprocal. Da yawa muna ɗauka wai idan tarbiyya ta shiga wahala, wai 'ya'yan ne za su sha wahala. Wancan karin magana da aka ce idan ko giwaye biyu suna faɗa, ciya ciya ta sha wahala, su ma giwayen suna jiwa kansu ciwo. In ba a sa'a ba, ɗaya tana iya kashe ɗaya.
Ɗaya.
Duk ciyawa da za ta sha wahala tattakewa ne. Mai yiwuwa ma kashi ko giwa in an kashe ta riɓe a gurin ta zama wa ciyawar taki. To wannan ma mu ɗauki uwa da uba kenan. Ba 'ya'yanku ne kaɗai za su sha wahala ba lokacin da tarbiyyar aka rasa waɗannan abubuwa. A'a, kuma kuna cikin waɗanda za ku sha wahala. Na taɓa faɗa wata tattaunawa da muka yi a Kazaure, nake cewa da yawa sanannen abin da muka fi tafiya a kansa shine 'ya'ya ku lallaɓa iyaye, saboda addu'ar iyaye tana da tasiri a rayuwarku. Na ce amma fa akwai bayan tiya, akwai wata cacar. Addinin da ya ce addu'ar iyaye tana tasiri akan 'ya'ya, ita ce shine kuma ya ce addu'ar 'ya'ya tana tasiri akan iyaye. Aw waladin salihun ya da'u lahu, ko ɗa na gari da zaka mutu ka bari ya nemi maka addu'a. Ga 'yan uwanka nan, ga ƙannenka, ga yayyanka, amma ma'aiki cewa daga cikin sadakatar jariya ɗa na gari. To ashe idan tarbiyya ta shiga wahala, shi ma ɗan zai wannan. Wannan ta ɓangaren addini ne. Sannan idan mun dawo a duniyance, bari mu faɗi matsaloli guda biyar da iyaye za su iya fuskanta idan suka rushe tarbiyyar 'ya'yansu. Daga ciki kin ga dai wannan mun faɗi na farko, ya rasa waladin salihin ya da'u lahu, ya rasa ɗa na gari da zai mishi addu'a bayan ya mutu. Sannan daga cikin na biyu, ya rasa ɗan da zai zama masa uba in ya tsufa, ita ma ta rasa ɗan da zai zama mata uba in ta tsufa. Lallai za mu tsufa, za mu rididdige, an halicce mu daga rauni sai muka yi ƙarfi, in ji Allah, sai muka koma wani raunin da furfura. To idan mun kai nan gurin, muna buƙatar wanda zai ji kanmu, muna buƙatar ɗan da zai lura da mu. Zama da me kuturwar uwa sai dole sai ɗanta, ramin kura sai ‘ya'yanta. Akwai yanayin da in kin shiga kin san naki naki ne kawai. To ka rasa wannan gobanka, ka rushe gobanka. Sannan ka rasa abu na uku, ka rasa kyakkyawan suna a gurin al'umma. Duk wanda aka ga 'ya'yansa za su zama 'ya'yan Allah wadai. Waye Allah wadan? 'Ya'yan Allah wadai. Su 'ya'yan su ne 'ya'yan, kai kuma kai ne Allah wadai ɗin ko kuma ke ce. Sannan na huɗu, alaƙarki da Allah ko alaƙarka da Allah za ta rushe, za ta lalace. Sannan na biyar, sanyin idanuwanka sun rushe. Duk wanda ya san 'ya'ya, har a aljanna an ce wa wildanun mukhalladun. Allah subhanahu wataala ya siffanta, ya haɗa 'ya'ya da dukiya a gurare da dama. Inna ma amwalukum wa auladukum, dukiyoyinku da 'ya'yayenku. Yadda kake ganin dukiya ai za ta share maka hawaye, za ta taimake ka, haka ɗa yake. To idan ka rasa wannan, ya rasa wannan tarbiyyar, kai ma ka rasa. Na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine tattaunawar mu ta yau. Ya za a riƙe shin ma a zauna lafiya? Da Allah masu sauraro a haƙuri, minti ɗaya zan ba da labari. Satin da yake fita, wani ya same ni har a gurin aikin mu, yake tambaya ta, yake cewa ya auri wata mata, shekarar su 30 ko wani abu makamancin haka da matar, amma yanzu 'ya'yan da ta baro a wani gidan suna nan sun hura ma wuta, sai ya sake ta ta koma gidan ubanta.
Subhanallah.
Wannan muna lissafi da wannan, kin ga ya wuce yaro ƙarami. So da haka iyaye mu gane wannan riƙon shi ɗin can kuma da suka riƙe shi, dangin uba ne suka riƙe shi, yana nan yana gaba da su, sun tauye shi, ba su kai shi makaranta irin ta iyayensu ba, su yi kaza ba, su yi kaza ba. Ki kalli kuskure ɗaya. Su da haka riƙon ɗan da za mu yi magana a kai, ga irin ɗaya daga cikin rufake shi. Idan kin ɗauko shi kin tafi da shi gidan mijinki, ya zama agola, ba ka gado.
Ƙwarai. Ta ina?
Ya zama agola.
Ta ina?
Duk da ana cewa kafi mai kafi ɗan mai kafi ɗan gida, amma dai baka gado. Zai shiga ƙasƙanci da wulaƙantacciyar rayuwa. Ɗayan biyu zai faru ko ɗayan uku: ko mai gidanki da kika aura yanzu ya karɓe shi a ɗa, ko kuma Ɗan shi kuma ɗan ya ƙi karɓarsa a ɗa, a uba.
A uba.
Ko shi uban, ko shi ɗan ya ɗauke shi a uba, shi uban ya ƙi ɗaukan shi a ɗa.
Sosai.
To idan ya dawo gida sai uwar macijiya ta dawo raminta. Me yake faruwa da riƙon ɗan wani? To daga cikin riƙon ɗan wani, wani karin maganar Bahaushe yana cewa menene riƙon ɗan wani? Ɗan riƙo mai wuyan sha'ani ko? To haka, to duka mafi yawan lokaci idan ɗa ya zauna a gida uwarsa batta nan, to uban yana zama shine ɗan, shine uban, shine kuma uwar. Mu fahimci wannan. A mafi yawan lokaci idan yaro ya zama babu uwarsa a gida, musamman dalilin ki ya fita, mafita a gurinki wacce ita kuma mashiga ce mu a gurinmu, shine ki je ki tsafin da za ki raba tsakaninsu, ko ki asiri da za ki shiga raba tsakaninsu, ko ki kisa da, amma in ba ki raba ba, to zai zama wannan ɗan babansa zai ga yana da haƙƙin ya lura da shi fiye da ragowar 'ya'ya, saboda shi ba yana da rauni, mahaifiyar shi bata. To ma'ana shi yasa kawai wata mai hikima muna tattauna da ita, ta zo ta tada hankali wai an saki, za a saki kishiyarta, ba sa zaman lafiya. Na ce to me ribar ki? Ta ce ai gara kishi da mutum ɗaya akan kishi da mutum shida. Na ce su waye mutum shida? Ta ce 'ya'yanta.
'Ya'yanta.
Ta ce in ta tafi ta bar mu wannan 'ya'yan da ita ma fafatawa take da su, ya zan rayu da su? To wannan mu kalle shi, ɗan riƙo kenan. Wallahi ubansa zai zo ta fifita shi, wallahi Zai ta fifita shi kuma yana da haƙƙin zama a gida.
Ɗan miji.
Sannan abu na biyu, duk abin da kake masa ba za ki tsira ba. Duk abin in kin zama mai kirki, mafi kirkin kirki a gurin al'umma, za a iya ganin ki a matsayin mayaudariya, shegiya, so take ta raba shi da uwa, kissa take mishi. Duk wannan fa mun yi shantake ne, ba mu faɗi ma a yaɗan riƙon ya zo ba. Zai iya zama ɗan mijin ne, zai iya zama ɗanki ne kika zo da shi. Ke ma ɗanki in kin zo shi agola ɗan riƙo ne a gida. Zai iya zama ɗan ƴan uwa ne, ƴar uwa ta ɓangaren ki ko ɗan uwa ta ɓangaren ki, ɗan uwa ta ɓangaren mai gida, ko zai iya zama maraya ne, zai iya zama mutuwa aure ki ta kawo, kowanne da nasa issue. In mun kalle shi ta wannan ɓangaren, bari mu faɗi abu ɗaiɗai a kai sai mu ƙarƙare kawai. Idan ɗan kishiya ne wacce ta mutu, to ki sani kin sami kishiya kuma ba za ki taɓa burge shi ba, kuma kin samu remote control na fitina da uwarsa za ta dinga tunzuro fitina zuwa gidanka. Sannan kai kuma daga ɓangaren ka, ka sami kai ma irin wannan danger zone wanda zai iya haɗa ka da matarka. Zai iya kisisina, zai iya ƙin cin abinci. Akwai yaran da na gani uwarsu bata gida, ya shekara 8, 9 yaron, amma yana zaune zai kashi.
Kai.
Kuma in uban ya zo, in ba a wanke ko a mai, ai ta tozarta shi matar dan ba ɗanta ba ne. Sai ta yi fushi ta daina wankewa. Da ya zo wallahi ta ce tsintsiyar kwakwa ya ɗauka da ita yi wa yaron ɗanki. Ya kasa taɓa shi. To wannan abin ne shekaru kana zagi na. Ya shiru. To zai zama mata danger zone. Ya zama maka matarka kana ƙaunarta tana ƙaunarka, tana yi maka daidai kana yi mata daidai, amma ka tsane ta saboda bata yi wani abu wanda bata yi, wanda shari'a bai wajabta mata yi ba, ta yi ne. Sannan to idan mun da in kuma ɗan agola ne, shi ma haka mahaifinsa zai iya zama miki matsala da za ta iya ɓata miki wani auren. Zai zo ganin ɗansa, zai zo kaza, zai zo kaza, za ki wa ɗan, za ki waya, za ki ce kaza, za ki ce kaza. Zai iya girma ya zo ya fitine ku yanda wancan ya fitine ku. Zai iya zama haka. To sannan idan ɗan ɗan uwarki ne ko ɗan ɗan ɓangaren ki kika je kika ɗauko shi, kullum da dangin miji da miji suna ganin kin ɗauko musu bade. Kuma duk abin da ya na rashin ɗabi'a za a ce daman ke kika ɗauko tsintacciyar mage. Duk mugun hali a gurinsa ake sa ran ya fito. Za kuma da ya fara ɗaga za a fara ƙyanƙyaminsa da tsoron ai. Shi kuma duk abin jawo magana in ya jawo ke za a kalla ke kika jawo ke kika. Hakan ɗan uwan miji ne zai zama shine bone of contention ɗinku. Duk sanda ka samu matsala da matar ɗan za a daka, ɗan za a shi kuma zai dinga fakiya da kai gurin ƙulla mata kuma da kai rahoto ɓangaren ka. Zai ta kai rahoton ki, ‘yar uwa mai albarka, yana ɓata ki, kin yi kaza, kin yi kaza, baki kaza, baki kaza ba. Duk zai ki zama gidanki yana kan titi in baki sa'a ba. To matsaloli na in iyayensa sun mutu haka nan maraya ne, duk abin da zai ku dake shi kuna jin tsoro ku bar shi ya lalace. Ƙadangaren bakin tulu.
Tulu kenan ƙwarai.
Shi ya saka shari'ar musulunci ta ce idan yaro ya mutu, idan yaro ya zama za a riƙe shi, To ya zama dangin uwa ne, maternal side, ya zama ɓangaren uwa ne za su riƙe shi. Alkhala fi manzilatul ummi, ai ƴar uwar uwa a matsayin uwa take. An fi sa ran a samu sauƙin matsala. Wata uwa mai albarka muna tattauna da ita, ta yi aure, auren har ya mutu. Sai uban mijin ya zo ya ɗeba 'ya'yansa su su huɗu ko wani abu makamancin haka. Sai take cikin damuwa kaza kaza. Na ce mata, to zauna muyi wani abu na aranci. Na ce yanzu kwanan su nawa a can? Ta ce ba su wata ɗaya ba. Na ce sau nawa suna yi miki waya suna gaya miki matsala? Ta ce ai abin da yake tayar min da hankali. Na ce sun taɓa gaya miki ana ba su abinci sau uku? Ta ce wallahi ba su taɓa faɗa. Na ce sun taɓa gaya miki ana musu wanka? Ta ce ba su taɓa faɗa. Na ce sun taɓa gaya miki ana ɗinka musu kaya? Ta ce ba su taɓa faɗa. Ta ce sun taɓa gaya miki ana kai su makaranta? Na ce duk wa'innan ana musu ko ba a musu? Ta ce ana musu. Me yasa ba su gani ba sai ƙorafi? Na ce to ke ma in kika riƙe su haka za su dinga neman babansu suna kai maka ƙorafi. Ai jiya da umma da hajiyanku za ta tafi unguwa sai ta tafi da ƙanin da ɗanta, ita kaɗai mu ta ban mu a gida. Ai jiya ma da Alhaji ya dawo daga kasuwa, wane da wane ya fara bawa abinci. Wallahi yarinya ce bata kai shekara 4, 5 ba ina ne ko 7 maximum take faɗar haka. Wacce take riƙe da ita wai idan mai gidanta ya dawo da kayan rabo wai sai ya fara bawa 'ya'yansa yake bata.
‘Ya'yansa.
Kuma irin fa shi kawai ya to wani yaro ya to da gudu shi ita kuma 'yar riƙon tana gefe tana observing.
Ya taho,
Na ce to idan kin ɗebo su haka za su yi observing duk kwanonin da kuke da matsala su je suna tallata suna zaman miki fitina har su zo su tsane ki su tsani danginki.
Sosai. Ƙwarai.
Shi ya saka ba kasafai wanda ya riƙe 'ya'ya suke farin ciki da su ba. Wani ya gaya min wai gidan da aka riƙe shi sun zalunce sun makaza tun da ya fita daga gidan ya yi aure har fa suka riƙe shi yana maraya har ya yi aure. Na ce ko gaigaye jikinka suke yi ai sun biya ka in kana da mutunci.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma kaɗai ɓangaren da suka yi kuskure kake ɗaukowa.
Eh, nan ake gani.
To wannan yana ɗaya daga ciki. Saboda haka 'yan shawarwari da za mu bayar shi ne ke duk wance zama zai haɗa ki da 'ya'yan wani, ki kafa kafa kar ki kori uwarsu karon farko, kar ki bari a sake ta. Idan tsautsayi ya haɗa ko kuma tun kan ku haɗu daman da 'ya'yansu ko tsautsayi dai ta ko ina in irin maza ne masu yama yama an ɗauko miki ɗa, to ki saita. Ki sani cewar wannan abun ba za ki iya masa ba kuma ba za ki daidai ba kuma time bomb ne. Sai ki taka tsantsan duk sanda ka san abu kaza matsala ne a gunka, in ka shirya ana sa ran matsalar ta zo maka da sauƙi. Saboda haka ki shirya. Sannan na uku, dukkan abin da za ki ji tsoron Allah. Ki yawaita kuma addu'a, ki nemi taimakon Allah. Sannan na huɗu, ki identifying a wane matsayi yake a gida. A matsayin da yake a gidan a haka za ki ɗauke shi. Ki gane mai gidan me ya mai da shi. Sannan na biyar, kada ki zaƙe da za ki sa ran sai an miki godiya. Daga ƙarshe a ganki a munafuka. Ai ita wai ga mai kirki ta yi kaza har da wai nuna kamar ta fifita shi akan ya. Kada ki zaƙe. Ki bar shi a matsayinsa, ki zauna a matsayinki. Ki gane zamantakewa ce ta haɗa ku. Na shida ko na bakwai da za mu tsaya a kansa ina ganin shine ki mu'amalance shi irin mu'amalar da za a yi wa kike so a yi wa naki 'ya'ya. Ba dan shi ba, ba dan danginsa, ba dan godiyarsa ba. Wal yakhsha alladhina law taraku min ba'dihim zurriya. Duk waɗanda suke jin tsoron su ma za su iya mutuwa su bar 'ya'ya, to su kyautata a 'ya'yan wasu. Ki sani abin da ya ci domin baya barin abu. In ɗauko su aka yi domin talauci kuma za ku iya shiga wannan yanayin. In babarsu ce ta fita ta barki za ki iya shiga. Idan mutuwa ce ta barki za ki iya shiga. Idan babansa ne ya mutu ke ma za ki dukkan abin da ya tsinci dalilin da ya sa ya zo gidan ke ma dalilin zai iya kai naki 'ya'yan wani gidan.
Sosai.
So mu kyautata mu kalli wannan ta wannan ɓangaren Allah Subhanahu wa ta'ala kuma zai mana jagora zai ba mu mafita. Amma daga ɓangaren maza ba don ku muke yi ba amma dai ribar ƙafa. Duk wacce ka kawo ɗa ta riƙe, duk wacce ka kawo ɗa ta riƙe, ka sani sai kai mata haƙuri, sai kai mata uzuri, sai ka taimake ta, sai ka yi kawaici. Matan yanzu 'ya'yansu ma tsine musu ke suna faɗa. Yaro ɗan shekara 3 sai ka ji uwarshi in tana gaya min maganganu ka zaci abokin gabarta ne. To balantana kuma ɗan wani. So za ka kama sa ran za ka ga daidai kakka yi da Allah.
Duk abin da ta yi ka auna ka ga wallahi za ta iya wa ɗanta fiye da haka.
Akwai mazan da muke magana da su suke cewa wallahi in dai suna da 'ya'ya suka auro mace ta ce ba za ta riƙe musu ba, to me amfaninta?
Wannan ba shi ma shine shawarar mu ta ƙarshe gaskiya, kada mu dinga sa sharaɗin da baya cikin littafin Allah.
Ba shi
Mu shawarar da mukan bayar, wallahi duk sanda ka auro mace ko kana so ta riƙe maka 'ya'ya, ka batta ita ka ga kamun ludayinta. Ka batta ka ga kamun ludayinta.
'Ya'yansa ne kuma a gidan za su zauna tare kuma za su zauna. To.
Ita baka fara fahimtar ta ba, ka zo ka ce za ka ebo wasu 'ya'yan ka dafkara mata. Uwarsu ta kasa haƙurin ta zauna ta riƙe 'ya'yan, kana so uwar wani ta riƙe, Har kana sa mata sharaɗi.
Ta riƙe.
Daidai ne in kana buƙata ka roƙe ta ta riƙe maka 'ya'ya, amma ita kanta uwarsu ce aka in igiyar auren ta tsinke in za ta share sai ka biya ta. To balanta wannan da ba tasu ba. So ka nemo cin hanci da dabarun da za ka yi gurin kasa ta riƙe, sannan kuma ka tama ka mai da su 'ya'ya, kuma ka ɗan raba intimation ɗin, kada matsawar ta yi yawa, su shiga ɗakinta ta gudu su shiga ya zama a'a. Duk inda kake jin su a 'ya'ya, ita ba 'ya'yanta ba ne.
Sosai kuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
Nan muka kawo ƙarshen shirin, insha Allahu nan gaba kuma za ku ji mu mun ɗan tattaɓo wasu guraren. Mata, kamar yadda aka sani, mu ne dai masu riƙe 'ya'ya, walau namu, walau namiji, walau dangi, ko da dangin mijin ne kuwa, su dai mu ne masu riƙe su. Saboda haka muna fata za a bibiyi wannan shawarwari da aka bayar domin mu ji daɗin riƙe 'ya'ya. Akwai wanda suke riƙe 'ya'ya, yaran har su girma su riƙe su su ma kamar su ne iyayensu, kuma su ringa kyautata musu kamar su ne iyayensu. Wannan ya samo asali ne da yadda ita uwar ta riƙe su ko kuma muriƙiyar ta riƙe su. To Allah ya sa mu dace. Za mu gintse shirin ana a madadin Malam Abdulkadir Alhamad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.